Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba dai muna karanto muku littafin nan mai suna Riyan Mallakar Finky Darling. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana comment, liking, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Hakan shi ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muka ji Baffa cikin mamaki ya kalle shi ya ce masa, "Eh, tana ciki." Kutsa kai Malam Kabiru ya yi cikin gidan, Baffa na bin sa cike da mamaki. Ɗakin da Baffa ya nuna mai. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Shiga cikin ɗakin ya kwance ganta ta watsa ƙafafuwanta sai sharar bacci take yi, sanye take da riga da wando na bacci. Da alama kuma ta zuma da yin baccin ma. Sakin labulen yayi ya juyo yana cewa tabbas aljana ce ta daki Salama ba Riyan bace. Baffa ne cikin rashin fahimta ya ce masa, Malam Kabiru, ban gane abin da kake nufi ba, menene ya faru? Nan Malam Kabiru ya faɗa mai duk abin da Salama ta gaya mai. Salatu ya saki lokacin Umma ta fito za ta shiga bayi ta ji abin da suke magana a kai. Babba Riyan, ya kamata ka ɗauki mataki kar fa aljanun nan su haukata maka ya. Baffa ne ya ce wa Malam Kabiru, Malam Kabiru, zuwa safiya za mu yi magana. Baffa ne ya raka shi kana ya rufe gidan. Umma dai bata ce komai ba, ta koma ta kwanta saboda ta san dariyan na da aljanu da za ta gane. Kawai ita ce aljanar kanta, su ne ba su gane ba. Sai da Inna ta yi wa Salama wanka da ruwan sanyi kana ta bata maganin ciwon jiki ta kwanta. Washe gari da safe ne bayan sun gama karin kumallo, Baffa ya kalli Riyan ya ce, "Mama na." Riyan ce ta gyara zamanta ta ce, "Na'am Baffa na." "Dan Allah menene kika yi wa Salami?" Mai dame da tambayar ta yi ta ce masa, "Wani abu ne ya same ta?" Juyawa Baffa ya kalle ta sosai kana ya ce mata, "Eh, jiya da daddare babanta ya zo neman ki." Nan take ya kwashe komai ya faɗa mata. Ita dariya Baffa ya bata da yake cewa wai ta bawa aljanun nata haƙuri. Dan Allah kar su kuma taɓa kowa. Murmushi te kana ta ce masa to, shi kuma ya wuce ya tafi kasuwa. Umma ce ta kalli Riyan ta ce mata, "Takwarata, dan Allah ki daina wannan abun. Bin na san ke ce fa kika yi Salama dukan nan. Kana kuma kika bata tsoro. Haka muka yi da ke, ba cewa kika kin daina rashin ji ba?" Ɗan susa kai Riyan ta yi saboda ta san Umma ta san halinta sarai, fiye da hakan ma za ta aikata. Turo ɗan ƙaramin bakinta ta gaba tana faɗin, "Umma, ita ce fa ta haɗa ni da aljanu, shine na gwada mata zahiri." Umma ce ta kwantar da murya ta ce, "Ha ba Aminatu na. A yanzu ke kin wuce wannan, ki da zaki tafi birni ki zama 'yar boko? Ga mijinki Naufal ɗan gayu?" Wani tattausan murmushi Riyan ta saki kana ta ce, "Shikenan Umma, zan daina." Umma ce ita ma ta yi murmushin kana ta ce, "Yawa 'yar Umma, tashi na aike ki gidansu ƙawarki, wato gidansu Sauda, kin ji?" To kawai Riyan ta ce kana ta saka hijabinta da ya sha guga, saboda Riyan akwai tsafta sam ba ta da ƙazanta. Shi yasa ba ta abota da ƙazamai. Su Saude ne kawai abokanta su ma saboda suna da tsafta. ‘Yan matan ƙauyen da samari suna son su ƙulla alaƙa da Riyan amma sam bata ba su fuska ba. Sai Ilulu saboda shi ma ɗan gayu ne, kaf ƙauyen shi ne ɗan wanka. To da haka ne ya samu shiga wurin Riyan. A zahirin gaskiya kuma Riyan saboda gayunsa kawai take sansa. Umma ce ta bata wasu kuɗaɗe kana ta ce ta kai ma Baba Saude, anjima za ta zo su yi magana. Amsa ta ta fito a hanya ta haɗu da Ilulu. Yana ganin ta ya canza tafiya sai da ya ƙaraso kusa da ita kana ya ce, "Mai Riyansi, ina zuwa haka?" Duk lokacin da Ilulu ya kira ta da wannan sunan ba ƙaramin daɗi take ji ba. Murmushi ta kana ta ce masa, "Umma ce ta aike ni gidan su Saude." "Ok, to mu je na raka ki." Tafiya suke suna fira, rabin shirar duk Ilulu ne yake yi ma Riyan ita. Saboda duk rashin jin ta bata da yawan surutu, magana bata dame ta sosai ba. Wani lokacin haka Umma za ta yi ta mata magana amma ba za ta tanka mata ba. Idan wani abu ne ma sai dai ta tashi ta yi. Suna isa ƙofar gidan su Saude ta shige ta basa yana jiranta. Da sallama ta shiga cikin muryarta mai sanyi da daɗin sauraro. Ina ce ta amsa ta ce, "A'a, Riyan ce a gidan namu?" Dan murmushi Riyan ta kana ta ce, "Eh inna. Eh inna, ni ce, Umma ce ta aiko ni ta ce wai sai zuwa anjima za ta zo ku yi magana." Inna Saude ce ta ce, "To babu komai, Allah ya kai mu lafiya." Ita kuma Riyan ta amsa da amin. Ina Saude? Ta shiga wanka yanzu za ta fito, cewar mahaifiyar Saude. Ɗakin Saude ta shige ta zauna, zaman ta ke da wuya Saude na fitowa. "Riyan, ya kike?" "Ina lafiya," Riyan ta amsa a taƙaice. Saude ce ta kalle ta kana ta ce, "Riyan, kin ci abin da ya samu Salama kuwa?" Riyan ce bata kalle ta ba ta ce, "Ba ta da lafiya ne?" Saude ce ta ce, "Eh, aljana ce ta yi mata mugun duka."
Ayya, ai ban sani ba, ai da na shiga na duba ta. Cewar Riyan. Saude ce ta ce to shikenan bari mu tafi tare, dama can zan je sai in biya wurin ki ko? Tana gaba shiryawa suka fito, inna na yi musu a dawo lafiya. A ƙofar gida suka tadda Ilulu yana jiranta, ko kallonsa ba ta yi ba ta ce masa, "Ka tafi kawai, tare da Saude za mu fita." Ya san halin Riyan, ba a yi mata gardama ya tafi ba don ya so ba. Saboda yana kasancewa tare da ita yana masa samarin ƙauyen nasu kwalele. Saude ce ta kalli Riyan ta ce mata, "Wai bakin ce yayanki da ke birni zaki aura ba ɗan gayu ba, amma kuma ya na ganki da Ilulu?" Riyan bata kalle ta ba ta ce, "Eh, kawai ban san yadda zan faɗa mai an yi min miji ba ne. Kin ga fa yana matuƙar sona. Gaskiya sai idan yayi Nofal ɗin ya zo shi da su Anti Zainab, idan na ga Ilulu ya fi kyau, to ba zan auri yayi Nofal ba." Ɗan dakatawa da tafiya Saude ta dalla mata harara kana ta ce mata, "Lallai Riyan baki da hankali. Ai ko da jin sunan nasa kin san ya haɗu, mai kyau ne. Gashi ɗan birni ya iya turanci, ko ba haka Umma ta ce miki ba?" Shiruriyan ta kana ta ce, "Haka ne fa, ni na manta ma gaba ɗaya." Daidai nan suka iso ƙofar gidan su Salame. Shiga suka yi da sallama, babu kowa a tsakar gidan, saboda haka ɗakin Salame suka shiga kai tsaye. Kwance suka same ta sai bacci take yi, ga shatin dukan da Riyan ta yi mata nan yayi ja akan fatar tata. Sai lokacin Riyan ta ji tausayin ƙawata ta, amma sai ta basar. Saude ce ta ɗan buga ƙafar Salama, ai kuwa ta zabura da ƙarfi tana faɗin, "Inna, ga ta nan ta dawo za ta kashe ni." Saude ce ta riƙe Salama ta ce mata, "Ke mu ne babu kowa fa." Sai lokacin Salama ta buɗe idanuwanta ta ga Riyam da Saude ne. Wata ajiyar zuciya ta sauke kana suka gaggaisa da yi mata ya jiki. Kallon Riyan ta idan ta cike da ƙwalla ta ce, "Dan Allah Riyan ki yafe min saboda magana da na faɗa miki jiya wannan abun ya faru da ni. Dan Allah ki bawa aljaninki haƙuri, ba zan kuma ba." Cikin rashin fahimta Saude ta kalli Riyan, amma sam Riyan ta ƙi yarda su haɗa idanuwa saboda ta san Saude za ta gano ta. Cewa ta yi, "Haba Salama, ki daina faɗar haka. Wallahi ban san abin da ya faru ba, kuma ni ban sa aljana ta taimaki haka ba. Hasali ma ni ba ni da wasu aljanu, Allah dai ya tsare gaba kawai." Dukkan su amsawa suka yi da amin. Sun jima a gidan har inna ta dawo suka gaisa kana suka wuce gidan su Riyan. Sai da Saude ta gaida Umma kana ta shiga ɗakin Riyan. Kallon Riyan ta yi ta ce, "Yanzu Riyan, duk haƙurin da na baki sai da kika yi mu Salama haka?" Banza Riyam ta yi da Saude, sai ma ta ɗauko kayan da Baffa ya kawo mata da ya je birni ta ajiye ma Saude, ita ma Saudan bata kula ta ba. Sai cewa ta yi, "Ni zan tafi gida, na ga baki da lokaci na." Riyan ta san halin Saude za ta iya tafiya. Cikin sauri ta ce, "Haba ƙawata, ki haƙuri, ba zan kuma ba. Kawai ni bana so ana haɗa ni da aljanu ne." Saude ce ta ce, "To ai na baki haƙuri, amma sai da kika daki 'yar mutane ko? Wallahi Riyan ki nutsu saboda idan kika mutu." Da sauri ta ce, "Haba haba Saude, ki daina faɗar haka dan Allah, ba zan mutu ba, na daina." Dariya Saude ta yi saboda ta san lagwar Riyan san ba ta son mutuwa. In dai gida aka yi mutuwa, in dai tana shigarsa to ta bar shigarsa kenan har abada, ba za ta kuma shigarsa ba. In dai kai mata zancen mutuwa duk abin da ka sa ta za ta yi babu gardama. Sosai ta Riyan faɗa kana suka ci gaba da fira. Umma na jin su sosai ta ji daɗin faɗan da Saude ta yi mata. Saboda ko ita abin na Riyan na damunta. Babu damar kai mata faɗa sai ta san yadda ta yi ta wahalar da kai. Saboda akwai ranar da ta zabga mata barkono da gishiri cikin miya kawai don ta mata faɗa. Washe gari kuma ta zuba mata karar cikin ruwan wanka. Ranar wuni ta tana soshe-soshe duk ta haukace. Shi yasa ta daina mata faɗa sai dai ta lallaɓa ta. Saude bata bar gidan ba sai bayan sallar azahar. Akan za su haɗu su je makaranta yau ta zaure za su je ba hadda ba. Ƙarfe 4 ta yi ma Umma sallama ta tafi zuwa makaranta. A hanya suka haɗe da Saude kana suka wuce. Malam Isaac ne ya tare su latti saboda mugunta kawai ya zane su kana ya ce su wuce su zauna. Kamar kaddara ya aiki Riyan ta karɓo mai abinci cikin gida, aiko da murna ta ɗauki jakarta ta tafi. Tana karɓo abincin ta tsaya a sauran gidan ta buɗe jakarta ta zuba mai wani garin magani cikin miyar. Kana ta saka kara ta juya sai da ya haɗe kana ta kawo mai ta koma ta zauna. Malam Ishaq kuwa ya baje ƙafafuwa ya fara kwasar tuwon gero da miyar taushe. Wani juyi ya ji cikinsa ya yi masa. Ayi da gudu ya cika wandonsa da iska sai cikin gida. Ko buta bai ɗauka bai shige ban ɗaki ya fara zuba zawo. Ya jima kafin ya kira matarsa Laura ta kawo mai ruwa kana ya fito ya koma ƙofar gida ya ci gaba da cin tuwonsa. Wannan karan bai ankara ba sai jin sautin ɓat-ɓat gudawa kake da tusoshi na fita sai warin tsiya. Yara dai kuwa sai cewa suke malam ne ya yi kashi a zaune, duk kunya ta dame sa gashi zawon bai daina fita ba. Riyan kuwa ji take tamkar ta taka rawa saboda jin daɗi. Haka malam ya dafa gini zai tashi ya shiga cikin gida, nan yara suka kuma fashewa da dariya.
Kamar gudawar jira yake yi malam yana tashi sai ga zawo, sai zuba yake yi ta ƙafafuwan wandonsa wani wari ke tashi. Ko magana malam ya kasa yi saboda yadda cikinsa ke juyawa abin ba a magana. Haka yara suka watse sai dariyar mugunta suke ma malam. Riyan kuwa tamkar an mata bishara da gidan aljanna haka take ji. A hanya ne Saude ita ma take ce da dariya ta ce Maryam amma yau kin kyauta mu. Wallahi da kika yi ma malam haka. Saboda cin zalinsa ya yawa haka kawai ta dukan mu. Kuma fa an ce babu kyau dukan mace idan ta girma. Riyan ce ta kuma shekewa da dariya kana ta ce mata sosai. Shi yasa ai ni maganinsa kuma ko gobe da ke mu ko wallahi zan mai abin da ya fi haka. Da wani katon hancinsa kamar injin markaɗe. Saude ce ta ce kai Riyan, ƙanan baban Ilulu ne fa. Riyan ce ta yi murmushi kana ta ce ai ko ɗan Litin ne da ya haifi Ilulu ya dake ni wallahi sai na mai abin da ya fi haka. Saude ce ta ce Riyan kenan Allah ya shirye ki. Haka zaki je birnin kina musu wannan rashin jin? Riyan ce dai murmushi kana ta ce eh haka zan tafi. Duk wanda tsautsayi ya saye da ke ni wallahi sai ya ji a jikinsa. Ke har yayi Naufal ma wallahi ba zan raka mai ba. Saude ce kawai ta ce Allah ya kyauta haka suka ci gaba da tafiya suna fira har suka iso gidan su Riyan. Riyan ce ta shige gida ita kuma Saude ta wuce. Babban birnin London. Open University da ke Wilton Hall a Milton Keynes. Misalin ƙarfe 4 na yamma agogon can ya nuna. Wasu matasa ne da 'yan mata ke fitowa daga cikin wannan hall ɗin sanye da riga iri ɗaya da huluna. Kowanne riƙe da takardun shaidar kammala karatunsa. Kowa ƙoƙarin fita yake yi masu zama cikin makaranta suka nufi hostel saboda tattara kayansu. Jiya ne aka yi musu bikin kammala karatu. Waɗanda ba 'yan ƙasa ba sai shirye-shiryen komawa ƙasarsu suke yi. Cikin farin ciki kyakkyawan matashin nan na ga ya fito hannunsa riƙe da wata baturiya. Sai nishaɗi suke a haka har suka iso wurin wata haɗaɗɗiyar mota ƙirar Benz. Shiga za su nan na ƙare mishi kallo wow, masha Allahu kyakkyawa ne ajin farko. Fari ne mai ɗan matsakaicin tsayi yana da faffaɗan ƙirji. Sai fuskarsa mai ɗauke da zagayayyen saje da ya ƙara ma fuskar tasa kyau. Kana ɗan ƙaramin bakinsa mai ɗauke da pink, sai lulu eyes ɗinsa masu kama da mai jin bacci wato irin sexy eyes ɗin nan. Gashin gidansa kamar su haɗe da junansa. Suman kansa ta sha gara ta kwanta tamkar balarabe. Ko ba a faɗa ba ka san wannan guy ɗin hutu da naira sun zauna mai. Motar suka shiga kana ya fara ja ba tare da yayi magana ba. Ita kuma sai magana take mai cikin harshen Turanci cikin damuwa ta ce mai. Please Naufal yanzu idan ka koma Najeriya sai yaushe zaka dawo ƙasar nan na saba da kai. Ka ɗanɗana min zumarka. Ta ya zan iya zama ba tare da kai ba? Ni gaskiya zan bi ka Najeriya. Wani kallon baki da hankali Naufal ya mata, saboda shi san ba san ta yake ba, kawai dai yana samu ya rage zafi ne da ita. Bayan haka babu abin da yake buƙata a wajenta. Ganin irin kallon da yake aika mata ne yasa ta kwantar da kanta saman kafaɗarsa ta zura hannunta ta zuge zip ɗin wandonsa. Kana ta janyo abarsa ta fara wasa da ita nan da nan Naufal ya fara jan numfashi. A hankali ya ce mata Inisa, ki daina tuƙe fa nake yi ko? Bata kula sa ba ta jefa ta a bakinta ta fara yi mai shan sweet. Ikon Allah ne kawai ya kai su gidan da yake zama. Falo suka zube a kan sofa Inisa ce ta ci gaba da shan abarsa. Shi kuma yana fidda numfashin jaraba. Suna haka ne wayar sakirar iPhone 15 ta fara ƙara. Cikin kasala ya janyo wayar ganin sunan Daddy sai ya daidaita nutsuwarsa kana ya ɗaga tare da yin sallama. Cikin daddaɗan muryar sai ya ce assalamu alaikum Daddy. Daga can ɓangaren Daddy ya ce wa alaikum salam my son ya kake da fatan kana lafiya. Naufal ne ya murmushi ya ce lafiya lau Daddy kaifa. Daddy ne ya ce ina lafiya. Dama na kira ka ne ina son gobe ka biyo jirgi ka dawo Najeriya. Daidai wannan lokacin Inisa ta yi ma Abarsa wata zuƙa sai da ya ja wani numfashi. Daga can ɓangaren Daddy a hanzarce ya ce lafiya Naufal kake kuwa? Am am ina lafiya Daddy, ruwa ne ya sarƙe ni. Daddy ne ya ce okay, ka dai ji abin da na faɗa maka ko? Naufal ne ya ce masa eh Daddy sai na dawo. Kana suka yi sallama suka kashe wayar. Kallanta ya da rinannin idanuwansa kana ya ce mata, idan ina waya kika kuma yi min haka ko? Ya kama lips ɗinsa yana tsotsa, ita kuma ta ci gaba da shan abarsa. Gaba ɗaya ransa a ɓace yake san baya son komawa Najeriya gabansa sai dukan uku uku yake haka kawai. Tura Inisa ya daga jikinsa kana ya shige bedroom ɗinsa ya kwanta. Tashi ce ta bi bayansa ta murɗe ƙofar amma ya rufe ya saki. Dole ta fita ta hau motarta da take gidan ta wuce gidansu. Gida Najeriya yau Juma'a misalin ƙarfe 12 na rana.
Baffa ne ya shirya zai tafi zuwa masallacin Juma'a saboda da wuri yake tafiya, a can yake zama ya yi sallar la'asar, kana kuma sai ya dawo gida. Umma ce ta kalle shi ta ce masa, Abdullahi, yau shigar fararen kaya kai sun ma kyau masha Allahu. Ɗan murmushi Baffa yayi ya ce, eh Umma, yau su na ji ina son sakawa, wai ina Riyan ne? Murmushi Umma ta saki kana ta ce, moɗa sarkin wanka tana banɗaki, kana fitowa ta shiga, yanzu za ta fito. Bata rufe bakinta ba sai ga Riyan ta fito. Kallon Baffa ta haka kawai gaban ta yanke ya faɗi. Baffa da ya kalle ta ya ce, mama na, je ki shirya ki raka ni waje, zan tafi masallaci. Umma ce ta ce masa, o ni Amina, yau kuma Riyan ce za ta raka ka waje, to shikenan dai Allah ya taimaka. Cikin zumuɗi ta shirya ‘yan kandi ta saka riga da wando, farar riga ce sai baƙin wando, sai hula baƙa, ta sauko da gashin kanta ya fito ya sauka har gadon bayanta. Sosai ta fito tamkar wata balarabiya. Fesa turare ta kana ta fito. Umma da Baffa ne a tare suka haɗa bakin su wurin faɗin, Masha Allah Riyan, kin yi kyau. Hannunta Baffa ya ja kana suka fita. Sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa kana ya tsaya ya ce, to mama na, ki kula da kanki da rayuwarki. Kin dai ji abin da na faɗa miki shekaran jiya ko? Riyan ce ta ɗan guntun murmushi kana ta ce, eh Baffa, zan kula kuma zan yi duk abin da ka ce. Shafa kanta ya kana ya ce, yauwa Aminatu, halinki sak irin na mahaifiyarki. Zan so ki kasance kamar ita. Kallonsa ta yi kana ta ce masa, to Baffa, zan kasance kamar ita. Amma ai Umma ta ce wai ba halin mu ɗaya ba, wai halin yayar mahaifiyata na ɗauko. Baffa ne ya ƙara shafa kanta ya ce, haka ne Riyam, amma ai kina da halin mahaifiyarki. Riyan ce ta ce, to Baffa, wai ina yayar mahaifiyata take, ni ban san ta ba. Baffa ne ya yi murmushi kana ya ce mata, haka ne, amma wata rana ko mun daren daɗewa za ki ganta. Ita ma Riyan murmushi ta ce, to Baffa na, ina son ka. Shi ma cewa ne, ni ma ina ƙaunar ki mama na. Haka ya ce mata faɗa da maganganu masu muhimmanci da tasiri kana ya ce, mama na, ba na hannunki. Ba shi hannun ta zoben hannunsa ya ciro ya saka mata kana ya ce, ki riƙe wannan zoben, wata rana zai miki amfani. To kawai Riyan ta ce masa, shi kuma ya ce ta koma gida kana shi kuma ya wuce masallaci. Haka ta koma gida jiki a sanyaye, wurin ranar haka ta yi shi ita da Umma, ko da aka fara zuwa masallaci zazzaɓi ne mai zafi ya rufe Riyan, har kuma aka dawo daga masallaci. Cikin ƙarfin hali Umma ta yi sallah, tana idar da sallah ta fara jin hayaniyar mutane a bakin ƙofar gida. Bata ƙarasa jin abin da suke faɗa ba su Malam Kabiru suka shigo ɗauke da gawar Baffa. Wata ƙara ta saki ta yanke jiki ta faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Daga nan bata sake cewa komai ba. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Haka zalika idan wannan shine karanka na farko na zuwa YouTube ɗin namu, kai mana subscribe, kana kai mana comment, like, sharing. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.